Jin sha'awa. Ina tambaya ne akan matar da ba ta jin sha'awa kuma mijinta yana saduwa da ita ba ta jin daɗin shi. Shin wannan lalura ce ko kuma haka Allah ya halicce ta?
A to malam magabata, idan zan iya sani ko larura ce ko haka Allah ya halicce ta. Tunda ni ba boka ba ne. Shawarar da zan ba wannan baiwar Allah, wato rashin sha'awa yakan zo wa namiji, yakan zo wa mace.
Mm. Mm.
Idan ta ji ba ta sha'awa, akwai nau'in abinci da za ta ci, akwai nau'in abubuwa da za ta ci wanda zai motsa mata sha'awanta. Shi ma mijin ya zama cewa in ya zo ba zai maganan ba tsalle ɗaya zai yi ba, wato ba daga zuwa kawai zai faɗa mata ba.
Na'am.
A ya zama ya yi wasa da ita, ya shashafa jikinta ta inda duka wato kowane gashin jikinta zai tashi, za ta motsa, zai motsa mata ainihin sha'awanta. Wannan ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu, ta nemi shawara a cikin ƙawayenta mata da kuma matan da suke su sun ƙware wajen sanin irin wannan. Ta gaya musu ga irin yadda take ji a lokacin da mijinta yake saduwa da ita.
Na'am.
Don haka ita ba ta jin daɗi. Wani shawara za su bata? Za su gaya mata ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. A nan wani lokaci suka yi amfani, aka yi amfani da wasu magunguna wanda yake ba za su cutar da ita ba. Wani magungunan za ka samu cewa ma ko na gargajiya ne, za ka ga ana shafawa ko ana sha ko ana wanda zai sa jikinta ya ni'ima, wanda ita kanta za ta sa mijin in yana saduwa da ita za ta ji daɗin wato saduwan da yake da ita.
Mm.
Idan kuma wannan shawarwarin duka bai yi ba, sai a koma shawarar da muka ba wancan namijin da yake neman me zai maganin zai sha a zakarin shi ya zama ya kumbura ya ƙato.
Mm. Ya kumbura. Mm.
To sai ta koma ita ma ga likitoci.
Na'am.
In ta koma ga likita za su bincike ta. Wataƙila akwai wasu cututtuka a cikin farjinta da ke hana in namiji yana saduwa da ita ta ji daɗi.
Mm.
In suka gano wannan, za a ba ta magani, a yi mata wannan maganin, a raba ta da wannan cuta ɗin.
Na'am.
Wannan shi ne. In kuma haka Allah ya yi ta ba wani abin da za a yi, to wannan kuma ya zama jaraba, sai ta haƙura. Shi da mijin dai yana jin daɗi, almuhim mijin yana jin daɗi.
Mm.
In dai ba mijin ne ya ce ba jin daɗi, don akwai lokacin da shi miji yake saduwa da matar ko matarsa ce kuma yana jin daɗin ta, wata ran ya sadu da shi sai ya ji ba jin daɗin kwata-kwata.
Ba jin daɗi. Mm. Amma ita ba ta jin daɗin shi. Mm.
So duka wannan yana faruwa. So shi sa ba a son a yawaita.
Mm.
Duk daɗin abu in ka yawaita yin shi zai zama ya fita maka aka.
In ka yi watan. Mm.
Komai daɗin abu nama in ka sa shi a gaba ya zama shine abincinka, wannan kuma ba ka ji daɗin shi ba.
Wataran za ka ji ba ka son shi. Mm.
Saboda haka a dinga yi ana ba da gap.
Ba lokaci. Mm.
Yawwa, wani lokaci kana da sha'awa, wani lokaci ba ka da sha'awa. Lokacin da mutum yake da sha'awa idan ya sadu da matarsa zai ji daɗi. Wani lokaci kuma ita matar ma za ta ga cewa namijin ya sadu da ita sai ya ji kamar bai sadu da mace ba.
Mm.
So nan illoli ne.
Na'am.
So dole ne ta sha magunguna ko kuma ta sha abubuwan da kayayyakin ganyen nan da ake sha da irin su kankana su shauran abubuwa. Su matan sun fi kowa sanin abin da in sun sha za su samu ni'ima a jikinsu, kuma Allah Maɗaukin Sarki zai sa su dinga jin daɗi kuma su biya wa mazajensu buƙata.
Ƙwarai kuwa. Tai malam, a nan lokaci kuma.